Babu. Shi yasa ma Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, bai halicci cuta ba sai da ya halicci maganinta da shekaru 70, sannan ya halicci cutar. Saboda haka kar ku yadda likitocin zamani su ruɗar da ku, su razana ku, har su raba ku da imaninku. Idan su likitocin wannan zamanin ba su sani ba, ba shi yake nuna cewa babu wanda ya sani ba. In ka ji ana babu babu, to ba a je inda ake samu ba ne. Ai komi nisan gari, to akwai wani gari a gabansa. In kai baka sani ba, to ba shi yake tabbatar da babu wanda ya sani ba. Ya kai ɗan uwana marar lafiya, wallahi imani kawai ake so ka yi da nufin insha Allahu zaka warke, to tabbas zaka warke din. Amma in ka sa a ranka ba za ka warke ba, shikenan ba za ka warke din ba. Shi yasa ma wallahi da yawa likitocin su ke razana su, tsoro kawai sai ya kashe su. Wallahi tallahi, wallahi billahi azim, na sha haɗawa masu cutar ƙanjamau wannan haɗin kuma suna warkewa. Sannan kuma ba zan iya ƙirga waɗanda tun ina gaban malami na Sheikh Abdulrashid Adamu Ahmad ɗan Baiwa, wanda Allah ya taimake su sanadiyarsa suka warke ba. Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ya kuma biya shi da gidan aljanna ranar gobe kiyama bisa irin ɗaura mu da ya yi akan wannan aiki mai kyau. Ba zan iya lissafa muku adadin wanda ya taimakawa Allah ya warkar da su a faɗin duniyar nan ba. Saboda haka babban magani shine Allahu azza wa jal, shi yayi cuta kuma shi yayi magani, sai dai asbab shine magani. Allah ya sa mu dace. A nemi waɗannan magunguna guda 21. Sharaɗi na farko shine a tabbata abin da na faɗa shi aka nemo. Sharaɗi na biyu, idan na ce a nemi abu cokali 10, to ya zama cokali 10 za a yi amfani da shi, kar a sa cokali 8 ko 7 ko 12 ya haura yadda na faɗa, domin kana haka to ka canza wa maganin alƙibla, ya tafi wani direction daban. Sannan kuma abin da ban faɗa ba, kar ka kawo shi ka saka a cikin maganin, domin za ka iya kawo wani abu ya zama guba ne, ko kuma ya zama ba zai haɗu da su ba, zai iya kashe aikin magungunan. Domin akwai wannan ma a magunguna, amma ba kowane mai magani bane ma ya san da haka. Shi yasa sau da dama wadda kuke sayan magani a wajena, za ku ji ina ce muku ba a haɗa magani na da na wani, don ni in ka sayi magani na ko paracetamol ba za ka sha ba. Ina faɗa muku ne domin ku yi maganin yadda ya dace a samu biyan buƙata, domin manufata shine gaskata abin da Allah na ni ya faɗa, tunda na san akwai, ba wai in je ina musu in ce akwai suna cewa babu su likitocin zamani, ni kuma ina cewa akwai amma kuma na kasa nuna wa mutane hujja a aikace ba. Shine kawai ni manufata. Na ɗaya, asalin si'itir na gaskiya, banda garin ƙarya da ake sayarwa a shagungunan magani. Na biyu, asalin 'ya'yan habbatus sauda na gaskiya. Na uku, asalin ganyen zaitun na gaskiya. Na huɗu, asalin garin tafarnuwa mai kyau ɗin mai laushi cokali 10. Na biyar, asalin garin citta cokali 10. Na shida, asalin ganyen zogale. Na bakwai, ɓawon ruman. Na takwas, ɓawon itacen ghirfat. Na tara, fasuliya. Na 10, kasbara. Na 11, asalin habbatun rashat. Na 12, 'ya'yan kharfis. Na 13, dammul akhwan. Na 14, 'ya'yan tin guda 99. Na 15, 'ya'yan zaitun guda 99. Na 16, 'ya'yan sabon dabino guda 99. Na 17, man habbatus sauda himani ta cikin gwangwani dark blue guda 12. Na 18, zaitun ɗan Algeria alfusul dogon roba ɗaya. Na 19, man tafarnuwa ɗan Misira guda 33. Na 20, a nemo 'ya'yan diddin nas. Na 21, a nemo ingantacciyar zuma mara mix lita 6. Kowane magunguna cokali goma goma ne, amma da habbatus sauda da ganyen zaitun da si'itir cokali 20 20 ne. Sauran kuma da ba a faɗi adadinsu ba, cokali goma goma ne za a auna su, sai a dama su haɗe da juna sosai da sosai. Za a ɗauki tsawon lokaci ana motsa su sosai saboda su haɗe da juna yadda ya kamata. Za a yi ta motsawa ne har sai an ga maganin ya yi danƙo kamar cakuleti. Kuma in a cikin roba aka dama, in har ya yi yadda ake so, za a ga baya kama jikin robar. In kuma an ga yana kamawa, to ba a dama shi da kyau ba. Bayan an gama dama shi tsaf, sai a yi alwala, a zauna, a ɗauko Alkur'ani, a saka maganin nan a gaba, sai an karanta Alkur'anin nan tun daga farko har ƙarshe, Baƙara zuwa Nasi. Kowace ƙarshen sura a tofa a cikin maganin, a haka har a sauke Alkur'anin a ciki. Ba sai lallai a rana ɗaya za a sauke Alkur'anin duka ba, ko da zai ɗauki sati ana yi ba laifi, amma a tabbatar an karanta shi duka. Kuma ba sai lallai marar lafiyar ne zai yi karatu da kanshi ba, no.
Za a iya ba ma wani ɗan abin sadaka ya yi. Yadda ake amfani da shi wajen sha: farawa da bismillah kafin fara sha, sannan da faɗin astaghfirullah sau uku. Kullum in za a sha, sai an fara da wannan bismillah da istighfari sau uku. Ana shan sa ne cikin babban cokalin cin shinkafa huɗu da safe bayan an karya, huɗu da rana bayan an ci abinci, sannan huɗu da daddare lokacin kwanciya, har tsawon yadda ya ƙare. Sai a ba da kwanaki 7, sai a je a yi gwaji, wato test. Da yardan Allah za a samu babu wannan cuta, an warke cikin ikon Allah. Wannan maganin yana magance kowace irin cuta da ke cikin jini, wacce aka santa da wacce ma ba a santa ba. Misali kamar ciwon hanta, sikila, malaria, typhoid, ciwon ƙoda, kuma ciwon ƙodan kowane iri, ko da dialysis ake yi, da sauransu. Wannan shine hanya ta farko. Domin neman haɗaɗɗen magani, ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 081 0337 3096 ko kuma 091 311 22266. Wannan sadaukarwa ce da karantaswa da horarwa ƙarƙashin Sheikh Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa. Ni da na kawo muku Dr. Raj Abubakar, shugaba kuma jagora na cibiyar bincike kan magungunan musulunci da na gargajiya, wato Dar Thaqafa.